Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin bidiyon mu yau za mu nuna muku wasu applications guda biyu masu matuƙar muhimmanci sosai, wanda za ka iya ɗora animation lokacin da za a kira ka ka ga alamar bidiyo yana motsi, ko kuma za ka iya sa hoto naka na kanka ko kuma na wani na daban. A duk lokacin da wani ya kira ka za hoton zai bayyana, ko kuma ka ɗora bidiyo na animation shi ma zai bayyana, ko kuma za ka iya sa background ɗin da kake so. Da a cikin dai waɗannan application ɗin za ka iya yin amfani da waɗannan hanyoyin da nake zayyano muku yanzu. Saboda haka yanzu wannan application ɗin na farko da za mu nuna muku yana da matuƙar amfani, na biyun ma haka. Sannan wannan application ɗin na farko mai suna True Phone shine za a fara nuna muku yadda za ku iya canja alamar kiran ku ta koma ta Samsung ne ko iPhone. Ya dai danganta da irin wayar da kake amfani da ita, za ka iya juya shi alamar kiran ya koma yadda kake so a cikin wannan application ɗin. Shi kuma na biyun shine za mu nuna muku yadda za ka ɗora hotonka ko kuma bidiyo na animation duk dai a cikin application ɗin. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin mai albarka, za ka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Abin da za mu yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Kowace waya tana da Play Store. Za mu nuna muku a wannan wayar ta ɓarin dama. Sai ka zo ka nemo Play Store ɗinka kamar haka, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe, zai kawo ka wannan fuskar. A nan za ka ga inda aka rubuta "Search for apps", sai ka danna wajen. Bayan ka danna wajen, sai ka zo ka danna True, sai ka danna True kamar haka, True, sai ka ɗan ba da gap, sai ka sa phone kamar haka, True Phone, True Phone. Kun gani kamar haka. Bayan ka rubuta True Phone, gashi nan a nan ya bayyana ma ya sa mana True Phone Dialer Call Record. Sai ka zo ka danna shi kamar haka, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai buɗe ma. Yanzu misali zai kawo ka ainihin fuskar application ɗin a cikin Play Store. Gashi nan yanzu ya kawo mu fuskar application ɗin. Kun ga a nan gefe yana da ɗan alamar blue, a ƙasan shi kuma za ku ga ja. Gashi nan an rubuta True Phone Dialer Contact Call Recorder. Idan baka install ɗin shi ba, sai ka zo ka danna install. Bayan ya gama install, zai sama open. Bayan ya sama open, sai ka danna. Bayan ya danna, ka danna ya sama open, zai kawo ka wannan fuska. Ita ce fuskar application ɗin ta farko. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta default phone apps ɗin, sai ka danna set. Bayan ka danna set, zai kawo ma cancel or set default, sai ka danna set default. Kun ga ya sa mana good. Sai mu zo permission, sai mu danna set shi ma. Bayan mun danna, sai mu danna allow. Bayan mun danna allow, yanzu zai kawo mu wannan fuska. Kun ga yanayin kiran wayar mu ma ya riga ya canja, ba irin yadda take zuwa da shi ba. Idan kuka duba nan, za ku ga contact na mutane, kowanne ya nuna farkon sunan shi a ciki. Kun gani, wanda babu suna zai sama alamar hoton fuskar mutum a cikin wannan application ɗin. Kun gani? To a nan yanzu in kuka zo gefen hannunku na dama dai a cikin application ɗin, sai ku zo ku danna waɗannan abubuwan ƙwaya uku, sai ku danna su kamar haka. Bayan kun danna su, a nan ƙasa zai sa mana, ya sa mana settings. Sai mu danna inda aka rubuta settings ɗin nan. Bayan mun danna inda aka rubuta settings, sai mu ɗan jawo a hankali zuwa ƙasa, a hankali. Sai mu ɗan jawo, mun wuce wajen, sai mu ɗan jawo, ga nan inda aka sa incoming outgoing calls, sai mu danna shi. Bayan mun danna, kun ga ya kawo mana wannan fuskar. A nan za ku ga a sama ya sa mana True Phone Call Screen. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta incoming call screen ɗin nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna, kun ga ya kawo mana wannan fuskar inda za ka iya ɗora hotonka. Misali za ka iya samun background ko kuma wani abu na daban. To a nan ya sa mana photo style, sai mu danna yanayi. To kun ga a nan ya sa mana wannan, ga wannan na biyun za mu iya canza. Kun ga yadda hoton ya koma, ya yi mana alamar zooming. Sai mu zo yanzu na uku ne wannan hoton yanzu misali shi ma haka, sai mu danna shi, sai mu ɗan danna good. Kun ga yadda hoton ya koma. Sai mu zo mu danna na huɗu, shi ma kun ga yadda hoton ya koma. Ga na biyar, shi ma yadda kun ga hoton ya koma. To yanzu misali mu za mu yi amfani da wannan na farkon yadda hoton yake. To a nan kun ga an sa style, sai mu danna. Bayan mun danna, a nan sun ce mana Google or iPhone, sai mu danna na Huawei ko na wannan. Yanzu ne mu namu yana kan na iPhone, bari mu danna na Huawei. Kun ga alamar kiran yadda ya koma.
Sai mu zo mu danna na Google, kun ga yadda alamar kiran ya koma. Sai mu zo mu danna na iPhone, kun ga yadda alamar kiran ya koma. To mu za mu bar shi a iPhone. Sai smart. Sai mu zo yanzu misali muna da cikin answer styles, ga su nan duk kuna gani, duk kalar bottle ɗin kiran da kake so ya zo. Kun wannan ya riga ya canza. To mu yanzu za mu bar shi a iPhone, kalar iPhone. Sai mu zo yanzu a nan inda aka rubuta, sai mu zo yanzu mu fita daga nan gaba ɗaya. Bayan mun fita, ga inda aka rubuta photo filter, sai mu danna. Kun ga yadda alamar photo yake, zaka iya ƙara shi kai zooming ko ka ɗan canza mai kala. Kun gani yanda dai hoton yake. To mu yanzu ba sai mun canza mai ba, za mu iya fita. Kun gani? Sai a nan inda aka sa ok, ongoing call notification, mun ya riga ya zo da good, ba ma sai mun nuna muku ba. Sai mu koma zuwa baya, ga inda aka rubuta contact, sai mu shiga. Bayan mun shiga, ga inda aka rubuta contact to display, sai mu shiga wajen. Bayan mun shiga, idan wannan wajen duk bai ma good ba, za ka iya yin good ɗinsu. Bayan ka gama sai ka danna OK. Zai ɗan yi ma play store, sai ya dawo da kai zuwa baya. To sai mu fita daga cikin application ɗin yanzu gaba ɗaya. Mun riga mun nuna muku yanda aka ɗan caccanja mai style ɗin kalar iPhone na kira. To yanzu bari mu nuna muku yadda idan an kira ku zai nuna muku. Yanzu bari mu nuna muku da wannan wayar ta ɓarin hagu yanda kiran zai kasance. Bari mu kira yanzu ku gani. Yanzu bari ku ga yanayin yadda kalar kiran zai shigo a cikin wannan wayar. Kun ga yadda kalar kiran ya zo yanzu in a cikin free yake, kun gani abin da ya sa mana a nan a sama, kun gani? Yawwa, to mu yanzu mun nuna muku muke, bari mu cancel. Mun riga mun yi cancel ɗin shi yanzu. To sai mu zo yanzu kuma sai mu nuna muku ɗaya application ɗin da za ku canza duk wani hoto da kuke so ku ɗora a cikin a lokacin da aka kira ku. Sai mu zo mu ƙara komawa cikin Play Store na kan wayar da muke amfani da ita. Sai mu zo mu shiga cikin Play Store. Bayan mun shiga cikin Play Store, sai mu rubuta phone contacts, phone kamar haka, sai mu sa phone contacts, ga nan ya bayyana ma, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi zai kawo mana su da yawa. To amma mu wanda za mu yi amfani da shi wannan ne. Kun ga gashi nan an rubuta phone, an ɗan sa times, an sa contacts and call, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, idan baka da shi a wayarka za ka iya zuwa ka install a nan wajen. To mu yanzu mun ɗauko shi muna amfani da shi, shi yasa ya sa mana open. Sai mu danna mu sa shi ya buɗe. Bayan ya kawo mu wannan fuskar, sai mu danna OK. Bayan ya kawo mu nan mun danna OK, sai mu zo mu danna inda aka rubuta done ɗin nan. OK, sai mu zo mu shiga kan application ɗin. Gashi nan an sa mai True Phone, sai mu danna shi. Bayan mun danna a nan, gashi wannan application ɗin na ƙasa wanda aka sa phone, sai mu danna shi. Bayan mun danna sai mu koma zuwa baya, mu koma zuwa baya, sai mu danna done. Bayan mun danna done, zai kawo mana alamar mu ba wa application ɗin umarni. To yanzu za mu zo mu danna allow. Bayan ya kawo mu nan, sai mu sa enable. Bayan mun danna enable, to kun ga a nan ya kawo mu nan wajen, sai mu ja zuwa ƙasa a hankali, ga inda aka rubuta phone contacts and call, sai mu danna shi. Sai mu zo mu danna wannan ɗan ɗigon na gefen hannunmu na dama, mu ba wa application ɗin dama kenan ya buɗe. Bayan mun danna zai kawo mana nan wajen, sai mu danna OK. Bayan mun danna OK, sai mu zo mu danna back, mu ƙara danna back. Sai mu zo yanzu mu fita, mun fita daga cikin inda muka ba wa application ɗin umarni. Ga wani ɗan ɗigo nan a gefen hannunka na hagu, ga su nan ƙwaya uku inda aka rubuta phone, sai ka danna. Bayan ka danna, ga inda aka rubuta background call, sai ka danna wajen. Bayan ka danna inda aka rubuta background call, ga inda aka rubuta animation, ga inda aka rubuta picture, ga inda aka rubuta default. To amma wannan na farkon inda aka rubuta animation, in muka danna shi, bari ku ga abin yadda zai kasance. Zai kawo mana background ne, duk wani kalar background da muke so ya bayyana a lokacin da za a kira mu shine zai bayyana. Idan kuka danna wannan na farkon, bari mu danna wannan na biyun ku gani. Yanzu zai dan yi mana loading file, ya dan yi ma'ana downloading ɗin sakanni ne, sai ya buɗe. To yanzu kun ga ya riga ya kawo mana nan wajen. Kun gani, idan an kira mu wannan alamar ce za ta bayyana, wannan ɗan animation ɗin ne zai ringa motsi duk lokacin da za a kirawo mu. Sai mu danna mu koma zuwa baya. Bayan mun koma, sai mu zo mu ƙara shiga wajen, sai mu danna background, sai mu danna animation. To za ku ga ɗan alamar cleaning ko good, sai mu danna kan good ɗin, ga ɗigon nan ya bayyana, sai mu koma zuwa baya. To yanzu bari mu fita daga ciki gaba ɗaya, bari mu kira ku ga yanda abin zai kasance. Sai mu zo mu danna alamar kira kamar haka, sai mu kira.
Sai mu kira wayar tamu. Bari ku ga yanda alamar kiran zai kasance. Yauwa, kun gani, ga wannan ɗan mutumin ya zo ya bayyana yana rawa a lokacin da muka ɗora shi kuma ya kasance. Kun gani? To sai mu zo yanzu mu katse kawai, sai mu zo mu katse. Bayan mun katse sai mu fita gaba ɗaya, tunda ba ɗagawa za mu ba ko kuma ku ga wani abu na daban dai. To yanzu misali idan kana so kuma ka ɗora hotonka ne ya bayyana a duk lokacin da aka kira ka, sai ka zo ka danna waɗannan abubuwan ƙwaya uku na gefen hannunka na hagu. Bayan ka danna sai ya ƙara koma inda aka rubuta background ɗin. Bayan ka danna wajen, ga inda aka rubuta pictures, sai ka danna wajen. Bayan ka danna inda aka rubuta pictures, duk wani hoton ka a nan gashi nan zai bayyana. To sai ka zaɓi kalar hoton da kake so ka ɗora a wajen. Mu yanzu bari mu zaɓi hoto guda ɗaya mu ɗora kamar wannan, sai mu zo mu ɗan saisaita shi yanda muke so, sai mu danna good. Bayan mun danna good shikenan, application hoton ya riga ya hau. Hoton ya riga ya hau. Yanzu sai mu zo yanzu mu ƙara gwada muku ku tabbatar don ku gani. Gashi nan yanzu za mu kira waya. Kun gani, ga hoton mu nan ya riga ya bayyana a lokacin da muka kira, kuma ga yanayin alamar kiran mu ya riga ya koma na iPhone. Duk na kalar wayar da kake so, yanzu sai mu danna cancel mu katse. Duk na kalar wayar da kake so ka ɗora alamar kira, wannan Truphone ɗin da muka yi amfani da shi na farko shi za ka bi ka yi amfani da shi. Wannan shi ne ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita. Ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokai nan arziki su.